Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 46. Ita dai idanta yana limshe, tana sauke ajiyar zuciya a hankali. Dukawa ya a gabanta ya kai hannu goshinta don ya ji ko zazzaɓi take, amma ya ji babu abin da yake damunta. Kawai ne yadda take numfashi zaka gane a tsorace take. Ta buɗe ido a hankali tana kallon sa, sai kuma ya can ƙasa ta ce, "Bacci nake ji." Ya ce, "Me zai hana ba za ki gane gane ba? Wani kika ba mu contract ɗin ya dinga miki azkar ɗinki?" Ta sauke idonta bata ce komai ba. Miƙewa ya koma kan kujera ya zauna, yana ƙare min falon kallo. A hankali ta miƙe ta kwanta a saman doguwar kujerar, ta takure waje ɗaya, tana jiran ta ga ya tashi ya tafi. Shi dai AJ bai ma san wanda tunani zai yi ba. Ta kira sai yana jin kukanta a background. Kafin ya ankare ji an kashe wayar gaba ɗaya. Ya yi ƙoƙarin samun ta bai same ta ba. Tunani ya fara yi, to ko dai aljanu ne da ita. Ya sake juya ya kalle ta. Ita dai idan ta albishe yake, aka bacci ya ɗauke ta bata sani ba. Kalisa da bata minti 15 tana bacci akan kujera ba, ta farka a gegece. Bayan ta yi mafarki AJ ya ga Abdul a gidan, ya kama sa yayi ta duka. Kawai daga ƙarshe ya harbe sa da bindiga. Rikicewa ta bayan ta faɗo daga kan kujerar, ta dinga nana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jikinta yana rawa. Sai bayan da ta tabbatar mafarki ne, ta ɗaga kai har lokacin jikinta na rawa. Tana kallon AJ da ya durƙusa a gabanta yana tufa mata addu'o'i. Jinginar da kanta jikin kujera tana jin hawaye na zuba a idanta. Bayan kusan mintuna 10, a hankali ya ce, "Tashi ki tafi sama ki alwala ki kwanta." Baki masa kafaɗa ta yi tana shishsheka kuka. Ta ce, "An ani tsoro nake ji, zan kwanta a nan." Tana faɗin hakan ta miƙe ta sake kwanciya kan kujerar. Shi dai kallon ta yake, tunda bacci ya ɗauke ta yake tsaye jikin wannan falon, yana son tafiya amma bai tafi ba. Kuma har lokacin ruwa ake yi. Minti 15 da bacci ya ɗauke ta, ta sake farkawa cikin firgici. Kalisa ta daɗe bata ji irin wannan tsoron da ke zuciyarta ba. Yanzu idan ya ga Abdul a gidan nan me za ta ce? Ko dai kawai ta gaya masa gaskiya. To amma idan ta gaya masa kuma ya kama sa da duka, har ya aiwatar da abin da ta gani a mafarki fa. Da tunanin nan wani baccin ya sake yin awon gaba da ita bata sani ba. Cikin baccin ta ji an rufa mata duvet. Ta buɗe ido da sauri sai kuma ta miƙe zaune tana kallon duvet ɗin da ya rufa mata. Dan falon yayi sanyi sosai. Tana zaro ido bata san sanda ta ce, "A ina ka ɗauko?" Ya ce, "Ban sani ba." Tsoron ta kai ya ji ya shiga ɗakin da Abdul yake. Ta koma ta kwanta a hankali ta yi lamu. AJ ya tafi ya ci gaba da tsayuwarsa a jikin windo ɗin falon yana duba wayarsa. Ganin je ke kiransa ya mai da wayar aljihu. Ƙarfe 1:30 Kalisa ta ƙara farkawa a bacci, ta cire duvet ɗin jikinta. Tana kallon AJ da ke zaune akan one seater, ya jingina kansa da kujerar idansa a limshi. Amma tana miƙewa zaune ya buɗe ido. Ta fara so saka ta ibaransa haɗa ido ta ce, "Fitsari zan je in." Bai ce mata komai ba ta miƙe tsaye, tana tafiya a hankali ta wuce sama. Waige waige ta dinga yi kamar munafuka a corridor ɗin ɗakuna, sannan ta buɗe ɗaya daga cikin ɗakunan da ke sama. Ta ga Abdul baya ciki. Ta dai san baya ɗakinta, tunda har AJ ya shiga ɗakin ya ɗauko mata duvet. Ɗakin da ke kallon nata ta buɗe a hankali, ta gansa kwance akan kafet a can ƙarshen ɗakin yana bacci. Ta shiga uku ta lalace, ta yadda saka kanta a cikin wannan hatsarin duk dan saboda tausayi. A hankali ta jawo ƙofar ta kulle har da mukulli, sannan ta cire mukullin ta tafi ɗakin ta da shi. Ta ajiye a handbag ɗinta. Bayan kusan mintuna 7 Kalisa ta sako downstairs riƙe da duma da hijab. Dan alwala ta yi bayan ta tuna ba ta yi sallar isha'i ba. Shi dai AJ binta da kallo yake yi. Ta shimfiɗa da duman ta sa hijab ɗin sannan ta tada sallah. Bayan ta idar ta yi sallar nafila, ta daɗe a zaune akan dadduma. Lokaci lokaci take sa ta kallon AJ dan idanunsa biyu Hassan nan. Ganin ta fara jin bacci, ta miƙe a hankali ta koma kan kujera ta kwanta, ta rufe da duvet. A nan ne bacci ya ɗauke ta, wanda bata sake farkawa ba sai da safe. Don haka ya fara wayewa. Ta miƙe zaune da sauri don yaushe rabanta da makara haka. Kalle kallon falon ta dinga yi, ganin AJ baya falon ta miƙe tsaye ta nufi window, tana leƙa garage, ta ga babu motarsa. Ta fi minti 2 tsaye a jikin windon, sai kuma ta juya ta wuce sama bayan ta ɗauka dumanta da hijab. Tana idar da sallah ta fito da mukullin ɗakin da Abdul yake. Ta buɗe ƙofar ɗakin tana tsaye daga bakin ƙofa, ta haɗe rai. Tana kallon cikin ɗakin. Yana zaune akan kafet, alamar tun bayan da ya sallah yake zaune a haka. Haɗe rai ta ce, "Ka zo ka fita dan Allah." Miƙewa ya nufo ƙofar, ta matsa ta ba su hanya fuskar ta a ɗaure. Yana kallon ta ya ce, "Good morning, Kalisa." In amsawa ta yi, tana jiran ta ga ya sauka downstairs. Cikin sanyin murya ya ce, "Na gode da rufa min asiri da kika yi." Yana faɗin haka ya nufi downstairs, ita dai ta bisa da kallo, sai kuma ta bi bayansa don ta tabbatar ya tafi. Ko da ta sauka downstairs, ta ga har ya buɗe ƙofar apartment ɗinta. Tana tsaye tana kallon sa har ya fita ya kullo mata ƙofar. Ta ƙarasa ta saka mu ƙofar mukulli, ta jingina da ƙofar tana sauke wani ajiyar zuci. Wajen ƙarfe 9 Kalisa ta sako downstairs bayan ta yi shirin tafiya makaranta.
Zauna ta yi akan kujera, ta jinginar da kanta jikin kujera, tana jin kanta yana mata ciwo. Banda suna da test, da ba za ta ma je school ɗin ba, don har a lokacin a tsorace take da abin da ya faru jiya. Gaba ɗaya ɗarɗar take a cikin gidan. Ko ɗanɗanon bakin yin breakfast ba ta da shi. Ganin kusan 10 ta yi, ta ciro wayarta a jaka, ta yi ordering ɗin Uber da zai kai ta school ɗin. Bayan ya iso, ta miƙe ta ɗau jakarta ta nufi ƙofa. Tana isa school ta ga Safiya ba ta iso ba. Kiran ta fara yi a waya amma ba ta shiga ba. Duk da za su fara test ɗin sai ga Safiya. Bayan su fito, Safiya ta sauke wani ajiyar zuciya ta ce, "Kawai daga na ɗan sake mai yaro fuska uwarsa ba ta lafiya shine yake ne ya baro Kalisa." Kalisa ta kalle ta amma bata ce komai ba. Safiya ta gyara zama ta ce, "Gaba ɗaya lalata min jakunkuna da jan bakin uwarsa. Duk ya gugguga daga in shiga wanka in fito. Ai ni dai na doke sa, kuma uban ya kullace ni shi ya jiyo. Jakunkuna na masu shegen tsada sai ka ce uwarsa ce ta siya min." Kalisa dai ta ɗanyi murmushi kawai ba tare ta ce komai ba. Safiya na kallon ta da kyau ta ce, "Me kuma ya faru na ganki haka?" Kalisa ta buɗe jakarta ta ciro zoben da housemate ya bata, ta miƙa mata. Safiya ta amshi akwatin zoben. Zaro ido ta cike da mamaki ta ce, "Oh my God, waye baki wannan, Khalisat? Diamond ne fa. Dan Allah waye baki? Kamfanin Forever Mark fa." Ganin Khalisat ta ki bata amsa, Safiya ta haɗe ta ce, "Dan Allah ki min magana. A ina kika samu?" A hankali Khalisat ta ce, "Housemate ɗina ne ya bani." Miƙewa Safiya ta yi baki buɗe tana zaro ido ta ce, "Kar ki ce min ya nemi aurenki." Khalisat bata san sanda ta yi dariya ba ta ce, "Ko bai nemi aure na ba, ya dai bani a matsayin kyauta." Safiya ta yi wani ƙara ta ce, "Oh my God, wallahi proposing ya yi miki. Amma saboda baki da hankali aikin ga baki gane ba. Ya salam. Luxury brand ne fa, Forever Mark. To dai baki me kika ce masa? Kuma ta yaya ya baki? Kuna zaune ne ko kuna tsaye sanda ya baki?" Safiya ta koma ta zauna kusa da Khalisat cike da farin ciki. "Dan Allah ya kika da ya baki?" Khalisat ta ce, "Bai ma jira na yi masa godiya ba, kawai ya wuce." Safiya ta ce, "A apartment ɗin ke baki?" Khalisat ta ce, "A'a. Dinner ya ɗauke ni muka je jiya da daddare. Bayan da muka dawo shine ya bani a mota." Safiya ta kyalkyale da wani shegen dariya ta ce, "Yanzu sai ki ce har yanzu baki gane housemate ɗinki ya kama da sanki ba ko? Duk sai ki ce kawai kirki yake yi miki." Kalisa ta wani kalle ta, Safiya na dariya ta ce, "Ai ba abin mamaki ba ne baki ce baki gane yana son ki ba har yanzu. Amma wallahi housemate ɗinki na bala'in son ki, ƙawata. Don wannan kular da yake baki ta musamman ce. Ko kanwarsa da suka fito ciki ɗaya ba zai dinga yi mata irin wannan hidimar da yake yi miki ba. Kai, budurwar da saurayinta zai mata haka ba ƙaramin musulmin son ta yake yi ba. ‘Yan mata nawa ne yanzu ko ₦5 baya haɗa su da samarin su, kuma aka wai auren su za a yi. Ki dai wallahi kina da matuƙar sa'a a doron ƙasa. Allah ya kashe ya baki kawai. Ni kuma zan baki shawara, kar ki wasa da daman nan, saboda wannan dama ce a gare ki wallahi. Bai duba kin taɓa aure ba, kawai shi tsakanin shi da Allah yake son ki a zuciyarsa. Ki ma fara tunanin wane ne shi tukunna. Daga gidan sarauta fa ya fito. In zaki ajiye kunya ki nuna masa ke ma kina son sa, to zai fiye miki. Ke ba yarinya bace Khalisat, kin san son ki Jawad yake. So mai tsanani kuwa. Khalisat ta sauke idan ta kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma a hankali ta ce, "Kin san me, Sophie?" Safiya na kallon ta tana washe baki ta ce, "Ina jinki." Bayan wasu 'yan sakanni Khalisat ta ce, "Abdul ya zo apartment ɗina ce da daddare." Miƙewa Safiya ta yi ba tare ta san ta yakan ba a tsorace. Tana kallon Khalisat cike da tsoro a fuskarta ta ce, "Waye kuma Abdul? Kina da wani friend ɗin mai suna Abdul ne wanda ban sani ba?" Khalisat ta ɗaga idanuwanta ta kalle ta cikin sanyin murya ta ce, "Abdul dai guda da kika sani." Safiya ta ce, "Na shiga uku na lalace. Abdul tsohon mijinki wai kike nufi?" Khalisat ta kasa ce mata komai. Safiya ta koma ta zauna tana kallon ta da wani yanayi ta ce, "Ta yaya san apartment ɗinki, Khalisat? Kuma me je miki apartment? Dan Allah ki min bayani yadda zan gane. Gaba ɗaya kin rikita ni." Khalisat ta sauke wani ajiyar zuciya ta ce, "Wallahi ban san ta yaya san apartment ɗina ba, Sophie. Ni kaina a cike nake da mamaki har yanzu. Ko breakfast na kasa yi saboda tsoro. Yadda kika san an jefo sa." Safiya ta mai da jakar ta gefe ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jimin shege ɗan iska. To yau ban me je yi miki a apartment ɗin? Ga min me ya faru da ya je? Ke kuma da ya je ƙofa kika buɗe masa ya shigo?" Kalisa ta ce, "Bayan housemate ɗina ya dropping ɗina a gida, ya tafi ana ruwa. Bayan kusan minti 10 sai aka danna bell. To na mance jakana a mota housemate ɗin, na yi tunanin ma ko ita ya dawo ya kawo min. Da na sauka downstairs sai na buɗe ƙofa kawai, ashe Abdul ne." Safiya ta yi mutsi mutsi da ido tana sauraron Kalisa ta ce, "Ina jinki, ci gaba. Sai aka yi yaya?" Kalisa ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Gaba ɗaya na shiga ruɗani da tsoro bayan na buɗe ƙofar ya shigo. Shi ne na shiga kicin da gudu, dama wayata na hannuna, na yi dialing lambar Yaju ne. Sai gashi ya biyo ni kicin ɗin ya karɓe wayar." Buɗe baki Safiya ta yi tana kallon ta da firgici a fuskarta. Cikin sanyi murya Kalisa ta gaya mata duk abubuwan da Abdul ya ce mata a kicin ɗin bayan da ya same ta a ciki. Da kuma inda AJ ya zo gidan duk bata ɓoye mata ba. Safiya na girgiza kai ta ce, "Amma kin bani mamaki, Kalisa.
Yanzu shi Abdul wani abin tausayi ne da zaki ɓoye sa a apartment ɗinki? Abdul fa. A hankali Kalisa ta ce, "Ce ban fa in tana alkhairinsa a gare ni, Sofi. Kuma gaba ɗaya a tsorace yake, baya son AJ ya gansa. Shine ya ce in rufa masa asiri." A fusace Safiya ta ce, "Wani shegen alkhairi ya miki da zaki tuna? Harassing ɗinki da ya dinga yi ko kuma goron da yake lafta miki da wulaƙanta ki da yake yi? Nan na ranar nan kika bani labarin zaman ubar da kika yi a gidansa kafin ya sake ki. Da yanda ya baki da kwalin Indomie ko albasa babu balle a taruhu. Marukan da ya dinga miki da zagin cin mutunci ne alkhairin da zaki tuna game da shi? Mutumin da ya ci mutuncin ki, ya sake ki bayan ya samu abin da yake so a wajen ki, har shine abin tausayi, Kalisa? Yanzu kina nufin kika ɓoye Abdul har washe gari a apartment ɗinki? Kika bar AJ da gadin ku? Ikon Allah. Gaskiya baki taɓa bani tsoro irin yau ba, Kalisa. Kin bani tsoro matuƙa. Me yake damin ki ne haka?" Kalisa da jikinta ya sanyi tana kallon Safiya ta ce, "Safiya, kar ki manta, nan fa Amerika ce miki, ba a Najeriya ba. Ya Junaid na lura zuciyarsa a kusa take, yana da zuciya sosai. Idan ya je masa illa a wajen dukansa fa, dan na san definitely ba zai ƙyale sa ba in ya gansa a gidan. Kina tunanin idan ya masa wani abu za a ƙyale sa ne a ƙasar nan? Dole doka za ta yi aiki a kansa, kuma duk saboda ni sai haka ta faru, Sofi." Safiya ta wani kalle ta tace, "Sannu mai hangen nesa. Da duk baki san da hakan ba kika doka masa kira? Me yasa kika kira shi tun da farko idan ba dan ya zo ya fitar miki da Abdul din ba?" Hawaye ya cika idan Kalisa ta ce, "Ai sannan ban san da wani intention ya zo min gida ba. Kin ga in ya zo da niyyar ya cutar da ni ne, wannan daban ne. Amma bai zo da niyyar ya cutar da ni ba, gaba ɗaya ma a tsorace yake. Banda haka ai ba zai roƙi ni kan in gaya masa ya zo gidan ba." Safiya ta wani murmushi ta ce, "Masha Allah. Kin ga shawara ɗaya kawai, Abdul ya koma Najeriya ya bada sabon sadaki a ƙara ɗaura muku aure. Ki je can ku ƙarata. Tunda yanzu kam ya tuba. Kuma kin yarda da tubansa, kina mugun tausayin sa a rai. Allah ya ba ku zaman lafiya da zuri'a masu yawa." Kalisa ta haɗe ta ce, "Da Allah bar wannan zancen, Safiya. Ni na ce miki na shirya karɓar tubansa? Ko sake ɗaura min aure aka da shi ba sai dai aka yi gawa ta gidan ba? Ta ya zan manta halin da na kasance a cikin gidansa haka da gaggawa, Safiya? Wallahi kalmar kalaman alkhairin da ya furta ne da kuma irin sigar da na ga ya zo min yasa na rufa masa asiri. Ni ba butulu bace ba. Ba zan ce Abdul bai min abubuwan alkhairi ba a rayuwata. In ba dan shi ba, shi ma zan zo ƙasar nan haɗu da housemate ɗina. Ba rasa komai ba tunda Abdul ya kawo ni ƙasar nan karatu. Dan har na wasu da iyayen na suke ɗaukar nauyin su. Kin ga ba zan ce Abdul bai min wani abin alkhairi ba. Kuma ba zan taɓa iya biyan sa abin da ya min ba. Ki fahimce ni please, Sophie. Ba wai na ce ya kamata in sake kula sa bane. Don wallahi ko ganin sa bana son yi, don haka na fama min ciwon da yake zuciyata." Safiya ta taɓe baki ta ce, "Tunda ki rufa masa asiri, kin ga ma na san yana can bakin apartment ɗin naki yana jiran ki. Hauka ake zarfa ma Abdul asiri idan ni ne a matsayin ki? Abdul fa, ai ko da alkaran duniya ya min, wallahi ba zan rufa masa asiri ba. Sai dai Allah ya yafe min kawai. Dodo ne fa da siffan mutane fa Abdul. Gaskiya kin ci amanar Junaid, kin cuce sa. Kuma da ya kuskure ya san abin da yake boyewa a gidan nan. Ko ciki ɗaya kuka fito da shi, ba zai sake barin wata alaka ta haɗa ku ba har abada. Kuma ba zai taɓa yafe miki ba. In kina tsoron kar AJ ya masa illa, me yana ya kira 911?" Kalisa da ta yi shiru tana bin inda suke zaune da ido. Kawai ganin sa suka yi a gaban su. Ta riƙe numfashi tsaba yadda ta yi shock. Tana kallon sa babu ko kiftawa. Safiya ita ma ta walo ido tana kallon sa da mugun mamaki. Ta miƙe tana huci ta ce, "Kai bawan Allah, lafiya? Muna zaune zaka tsaya mana a kai? Ko dai batan hanya kai ne?" So ɗaya kalli Safiya sannan ya miƙa ma Kalisa da wayoyin da yake hannunsa guda biyu yana kallon ta. Ɗaya na J, ɗaya na AJ. Kalisa ta wani haɗe rai ta ce, "Abdul, kaga bana son da tara maka mutane a nan. Dan Allah ka fita daga harkata. Lafiya kake ma kuwa? Me yasa ka dinga bibiya ta?" Safiya ta figi jakarta tana ƙoƙarin ciro wayarta ta ce, "Idan ban kira maka 911 ba, Allah ya tsine min albarka." Tana ciro wayar ya fusge daga hannunta yana kallon ta da kyau ya ce, "Wajen ki ne so za ki kira min 911, malama?" Safiya ta kundumo wani zagi tana kallon Kalisa ta ce, "Kin dai ga ɗan ta'addan da kika ji tausayi kika ɓoye sa apartment ɗin ki kar AJ ya gansa ya juge sa ko? Kin taɓa ganin inda shedan ya tuba dama? In ce ku kin ga azzalumin da kika ji tausayi jiya kika ɓoye sa kar a dake sa." Abdullah mata wani kallo ce, "Ki iya bakin ki. Idan ba ka ba zan koya miki darasi yanzu nan billah. AJ kika kira sa ko? To zo da kini tunda ni gunki ne. Ina ga shi ko gidan dan mafi taɓa zuwa ba. Ki je ki tambayi wane ne ni a Lagos." Kalisa ta maida akwatin zoben ta cikin jaka, sannan ta miƙe ta amshe wayar Safiya da ke hannunsa. Ta ɗau jakar Safiya da nata, ta fara janta su bar wajen. Banda zaki babu abin da Safiya ke kunduma ma Abdul, idan ta rufe, tana cewa, "Munafiki kawai, algungumi. Wato saboda ka san tana da tausayi shine ka dawo sumi sumi da kai kamar na Allah, za ka ƙara yaudarar ta ka cuce ta. Haka na cewa ta rufa maka asiri. To ko sai na tona asirin nan naka wallahi, shegin duka za a yi maka da zai sumar da kai. In ka farfaɗo ka sai take daga koma gida ka yi jinya. Sabu baka samu damar ci gaba da musguna wa ƙawata ba har da rama sai da kai kamar mai ciwon S."
To wallahi in baka fita harkar Khalisat ba, sai na yi maka abin da haka koma ga Allah ba za ka manta ba. Mugu azzalimi kawai. Gaba da attention ɗin mutane ya dawo kansa a wajen. Abdul ya wani murmushi ya ce, "Sai kin yi da na sanin duk kalaman nan naki wallahi. Sai na sa an lalata miki rayuwa, na yi miki wannan alƙawarin." Kalisa da ta samu ta ja Safiya saka bar wajen gaba ɗaya. Banda rawa babu abin da jikin da yake yi dan tsoro. Safiya ta warce hannunta tana kallanta, a fusace ta ce, "Kin dai kaɗan iskan da yake tausayi ko? Ashe da sabon salo kawai ya dawo dan ya samu attention ɗinki. Ke kuma ga sarkin masu tausayi. To kuwa rabon a karya sani ya dawo Amurka. Dan wallahi eje karya sa kawai zai yi." Kalisa ta zauna ta rufe fuskarta da hannunta tana kuka a hankali. Gaba ɗaya ta gama tsorata. Ta ma rasa wani irin tunani za ta yi. Zama apartment ɗin nata ita kaɗai ya fara bata tsoro kuma. Can ta kalli Safiya da ke ta bambami cikin rawar murya ta ce, "Sofi, ko dai ni mai musti magana ne da kai na ki dawo apartment ɗina da zama, tunda exams za mu fara. Wallahi ba zan iya zama ni kaɗai ba kuma a gidan nan, Sofi. Gaba ɗaya a tsorace nake." A fusace Sofi ta ce, "Ai baki ma tsorata ba, tunda kika iya ɓoye ƙasar kuma ɗan daba a gidanki ya kwana. Abdullahi abin yadda ne, duk mun san nan iska ne shi. Wani daɗin baki zai miki haƙƙi yadda da shi? Kin dai ga abin da ya min ai yanzu. Dama kuma mai hali baya fasa halinsa." A hankali Kalisa ta ce, "To ko dai in yi ma AJ bayanin abin da ya faru jiya. Kai ya zo ya gano ya ji haushi na. Wallahi gaba ɗaya a rikice nake, Sofi." Safiya ta ce, "To ni ma na ji haushin ki ballanta na AJ da ya gadin ki kere Abdul ɗin kuka sharɓi baccin ku? Ai wallahi kin cuci AJ kuma sai Allah ya yi masa sakayya." Kalisa ta goge hawayen gefen idon da ta ce, "To amma sai dai in ji can gidan nasu in masa magana ko? Dan kai je kasa fahimta ta ta waya idan na kira sa. Ina son in masa bayani ta yanda zai gane." Safiya ta ce, "Dama ai gara ki same sa face to face ki yi masa bayani. Sannan kar ki kuskure ki ce masa a gidan Abdul ya kwana. Dan daga nan zai fitattake ki ya koro ki ko ya haɗa ki da karansa ya koro ki. Inda AJ ke birge ni kenan wallahi. No nonsense ne, san baya ɗaukar wargi. Tsayayyen namiji kenan. Kawai ce masa zaki kin shiga kicin zaki duba abinci, sai kika kamar Abdul a jikin window ɗin kicin ɗinki yana kallon ki. Shine duk kika ruɗe kika kira sa jiya da daddare. Daga baya kuma kika ga wajen wayan babu kowa. Amma da yazo sai baki gaya masa hakan ba, tunda baki tabbatar ba, kin zata gane gane kawai kike yi. Dan dama kanki na ciwo jiya. Sai ki ce masa yau kuma kina department zaune ke da ni, kawai sai ga katan a gaban mu. Ashe jiya shi din ne kika gani a jikin window. Kin ga ai magana ta tafi yin ma'ana akan ki ce masa ai ɓoye sa kika yi a ɗaki jiya." A hankali Kalisa ta ce, "To bari in order ɗin Uber zuwa gidan." Safiya ta ce, "Sannan idan kin je gidan ki fara masa godiyar gadin ki da ya jiya, ya hana kansa bacci. Dan na san ba hankali gare ki ba. Kina iya zuwa ki fara maganar da ya kai ki kanki tsaye." Kalisa ta ciro wayarta za ta yi order ɗin Uber da zai kai ta gidan su Eji. Kafin ta yi order ɗin ta kalli Safiya ta ce, "Ko za ki raka ni mu je mu biyu?" Safiya ta riƙe haɓa ta ce, "Wa, ni? Salon in je ya koro ni, mutumin da ba kirki ne da shi ba? Ba zan je ba. Ko kaɗan bai taɓa burge ni ba. Dama ni tun farko ta bata zo ɗaya da shi ba. Dan na tsani mutum fitinan ne. Da dai housemate ne sai in bi ki muje. Ko banda ma ya fi housemate zafi, me zai saka ma a sako shi a cikin wannan case ɗin? To tsoro na muna iya sako housemate ya je ya fara ba Abdul ɗin haƙuri. Kin ga ai lamari ya lalace kenan. Babu da yanda muka iya. Ejen zaki je ki sama duk da mugun halinsa. Ai mutum a ce bai san mutane? Kullum ya ta ɗaure fuska yana fushi shi kaɗai." Kalisan na kallon Safiya cikin sanyin murya ta ce, "Ko dai kawai in ga wa housemate in ƙyale ya Junaid ɗin." Safiya ta wani haɗe rai ta ce, "Wani housemate? Hakuri kike son ya tafiya ba Abdul ɗin kenan? Yanda zai ji daɗin ci gaba da iskancin sa? Ai kar ki kuskure ki ga housemate ɗinki, hakan ba zai taimaka miki ba. Gwara AJ da baya son shirme, tsaf zai mana maganin Abdul. Amma housemate ɗinki ai durƙusawa zai iya yi ya bawa Abdul ɗin haƙuri. Yanda suka yi ma Aiman shi da ya musti. AJ ai shine namiji." Kalisa dai bata ce mata komai ba, ta yi order ɗin ride ɗin. Safiya ta zaro ido tana kallon hannun Kalisa ta ce, "Ina zoben naki? Mun shiga uku, ko dai Abdul ɗin ya ƙwace?" Kalisa bata san sanda ta yi dariya ba ta ce, "Ga fashi nan a jaka." Safiya ta ce, "A to. Dan yanda na gansa hujiga hujiga, anya kariya arziki bai faɗa masa ba kuwa? Kamar wanda yake yunwa, duk ya rame sai idanuwa da hanci. Da kyar idan ba talauci a tattare da shi." Kalisa dai bata tanka wa Safiya ba. Safiya ta ce, "To ki saka zoben mana, ko ki zaki da shi a gaban madubi?" Kalisa ta buɗe ido sosai ta ce, "Na zan ji da zan saka zobe, Sofi?" Safiya ta ce, "Ki dai kin wayewa a rayuwarki, Kalisa. Ba dan gayu ya saya miki ba dama?" Warke jakar ta ciro box ɗin zoben ta ce, "Talla ki saka." Kalisa ta yi murmushi ta anshi zoben ta saka, tana kallo cike da yabawa. Cibi zauna mata. Ta kalli Safiya da ke ta murmushi ita ma kamar bakin ta zai yage. Ta ce, "Yayi kyau sosai. Gaskiya housemate ɗan soyayya ne. Har na hango kun yi aure. Wallahi kashe ki zai yi kawai da soyayya. In soyayya ne abin mu housemate kawai, in kuma kwato haƙƙi ne abin mai eje." Dariya sosai ta ba Kalisa. Kawai ta miƙe bayan ta mai da wayarta da akwatin zoben cikin jaka. Safiya ta raka ta har zuwa inda lift ɗin nata yake jira. Ta buɗe motar ta shiga.
Hannu ta ɗaga masu fiye da ke ta yi mata murmushi, tana kallon zoben yatsanta da ke ta ƙyalli. A haka lift ɗin ya bar wajen. Tunda suka kama hanya, Kalisa take ta waige waige don ta tabbatar ba motar da take bin sa a baya. Don ita kam yanzu duk a tsorace take. Tunda Abdul ya iya gano apartment ɗinta, to babu kuma abin da ba zai iya yi ba. Har dai suka isa, bata ga alamar kowane mota da ke bin sa a baya ba. Ta sauka daga lift ɗin tana tafiya a hankali, ta shiga compound ɗin. Kusan ƙarfe 4 ne na yamma, motar AJ ta fara gani a parking space ɗin gida. Sannan ta ga motar Jema, alamar da suna gida. Ta fara tafiya a hankali ta ƙarasa entrance ɗin falon. Daidai sanda aka buɗe ƙofar falon. Ta ɗan koma baya tana kallon housemate ɗinta da ke kallon ta da mamaki. Cikin dabara ta ɓoye zoben ɗan yatsanta a cikin gyalenta kai ya gani. Ta ƙirƙiri murmushi a hankali ta ce, "Good evening." Ya ce, "Evening, housemate. Shigo mana." Ta sauke kanta ƙasa ta bi bayansa har zuwa cikin falon. Ta zauna akan kujera, shi ma ya zauna. Yana kallon ta yana fatan komai lafiya. Dan sai ya ji gaba ɗaya hankalinsa ya tashi ganin ta a gidansu. Alhamdulillah, to yan tsakar gida, nan za mu kwana.